بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi tarbiyya. A darussan da suka gabata mun yi karatu akan abubuwan da suka shahi wato wani littafi da muka karanta wanda yake bayani akan tarbiyya, wanda littafi gajere ne kuma mun ƙare shi. A yau insha Allah za mu shiga wani sabon littafi namu wanda ke bayani akan tarbiyya, sannan kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya kenan. A za mu ɗauki muƙaddimar da malam ya yi, wato gabatarwa kin shi kamin mu fara a littafin, daga baya sai mu ci gaba da sabon darasin namu. Shine malam yake cewa, wato da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah maɗaukin sarki yana cewa, wato ka ce musu wannan hanya ta ce, ina kira zuwa ga Allah, sannan kuma ina kira ne akan basira, ni da wanda suke mabiyana. Sarki ya tabbata ga Allah, ni dai ban kasance daga cikin mushrikai ba. Wannan ma'ana wata aya ce da malai kawo, wato inda Allah yake cewa qul hadhihi sabili ad'u, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. A wani wuri Allah yake ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah dai yana nuni da cewa ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka ta hanyar hikima da wa'azi cikin tausassan lafazi, cikin kyautatawa, kyautata magana, tare da jan hankalin mutane da ya musu lafazi mai kyau. Sannan kuma ka ja da su ga abin da yake abu ne mai kyau. Wato idan za ka yi mujadala da kafirai, to ku yi ja in ja akan abin da yake gaskiya ne, don ka bayyana musu gaskiya su fahimce ta, su gane ta. Ba za ku yi ba ne akan wani abu da ya shafi lamarin duniya, a'a, abu ne da yake ake so a tabbatar da gaskiya. To dai wannan abubuwa da malaka kamar muƙaddima ce, wato gabatarwa ga abin da za mu shiga a insha Allah. Bayan wannan sai malam ya ce godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki, muna gode mishi kuma muna neman taimakon shi, muna neman gafarar shi, muna neman tsari ga Allah daga sharrin kawunan mu, sannan kuma daga miyagun ayyukan mu. Wanda duk Allah ya shiryar da shi babu wanda zai iya batar da shi, wanda kuma Allah batar da shi babu wanda ya iya shiryar da shi. Na shaida babu wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Sannan na shaida kuma Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, bawan Allah ne, manzo Allah ne. Wato wannan shine abin da ya kawo muqaddima. Sai ka ayoyin da suke magana inda Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi, kada ku mutu face kuna musulmi. A wani wuri Allah ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai ƙwaya ɗaya, ya kuma halitta daga wannan rai ɗin, wato ya halatta mata matarta, ya kuma yaɗa ya watsa tsakanin wannan halitta tashi ta mata da miji a Annabi Adam da Hawwa'u. Ta dalilin su Allah ya halittar da al'umma ko ya samar da al'umma da suke rayuwa a bayan ƙasa. Da haka dalilin su ne Allah ya samar da al'umma da suke rayuwa a duniya tsakanin maza da mata. To daga wannan rai ƙwaya ɗaya ne aka samar mata da matarta, wato Annabi Adam, ta hanyar shi aka ɗibi a wajen shi aka yi wannan Hawwa'u da ita, wanda kuma su ne uwayen dukkan wani ɗan adam da yake rayuwa a yanzu. Da haka su ne wato uwayen ɗan adam. To Allah ya samar da al'umma gaba ɗaya na rayuwa na duniya tsakanin maza da mata ta dalilin su. Allah ce ku ji tsoron Allah wanda kuke wato nema alfarma da sada zumunci dalilin shi, kuna neman taimakon junanku ko kuna wato neman alfarmar junanku ta dalilin wannan da kuma zumunta tsakaninku. Wannan dai yana nuni akan abubuwan da suke wato na wannan muƙaddima ɗin. A ƙarshe aya ta gaba inda Allah ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kada ku ga wata magana face wato magana da take ingantatta, kyakkyawar magana, magana mai kyau da take wato ta ƙwarai kenan. Idan ku yi wannan, Allah zai gyara muku ayyukanku, sannan ya gafarta muku zunubanku. Wanda duk Allah wato wanda duk ya ma Allah da'a da manzon shi, to lalle ya samu babban rabo wanda yake rabo mai girma ne. Malam ya ce bayan wannan muƙaddima da muka ji, wato ayoyin da su ne ayoyin da aka saba ji a cikin muƙaddima, duk lokacin da za a yi wani bayani za ka ji an karanta su. A gashi nan a gurguje muna iya mu yi abin da kinta a kamin mu shiga bayanin da za mu yi.
Wato inda malam ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan kenan mun ji wato kawai magana akan ta kenan. Wannan shine abin da muka karanto na muqaddima. Saboda yanayin lokaci shi yasa ba mu tsaya sai mun karanto karatun, sai muna ba da shi a matsayin wato tarjama a ma'anar shi kenan. To malam ya ce bayan wannan abubuwa da muka ji na wannan bayanin ayoyi, wato kamar haka, da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. To sai inda yake kawo cewa wato ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wannan duk wani lokaci cikin karatoci mutum yana ji ana karanta irin wannan a matsayin muqaddima kenan. To shi yasa malam baya kawo wannan sai ya ce amma ba da bayan wannan bayani da muka ji na muqaddima, sai ya ce lalle wato fa inna asdaqal hadisi kitabullah, lalle mai gaskiyar labari shine littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan mai kuma kyakkyawar shari'a ita ce shari'a Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai yake cewa wa sharral umuri muhdathatuha, mai sharri al'amura shine wanda aka kirkira na bid'o'i kenan. Wa kullu bid'atin wa kullu muhdathin bid'a, duk abin da aka kirkiro shi sabon abu wanda Allah bai ce ayi ba, Annabi bai ce ayi ba, to wannan abu ana kiran shi bid'a. Yace wa kullu bid'atin dalala, dukkan kuma abin da yake bid'a ne to bata ce kenan. Wa kullu dalalatin fin nar, wa kullu dalalatin fin nar, dukkan bata kuma makomar ta wuta ne. To wannan dai muqaddimar da malam ya kawo, don haka saboda tana da ma'anoni masu kyau ya samu ka karanta ta kenan. Malam ya ce bayan wannan muqaddima da ya kawo a cikin wannan littafi da za mu karanta, ya ce lalle ne ya kasance wato wasu ya samu wasu bayanai da ya gani akan intanet, wato wanda ya ga ya kamata ya kira mutane, ya ja hankalinsu akan al'amarin da ya shafi kira zuwa ga Allah, sannan kuma ya kira su zuwa ga abin da yake asalin addini kenan, ya kira su zuwa ga sunna ta Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya kira mutane zuwa ga abin da ya shafi tafarki na magabata, su bi hanya ta mutanen ƙwarai, ya aiki da abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, da kuma bi tsari na sahabba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da duk wasu maluma da suka biyo bayan su wanda suke magabata na ƙwarai daga cikin ahlus sunna kenan, mutanen da suka bi Allah, suka bi manzon shi, suka bi littafin shi, suka bi sunna annabin shi, sannan suka yi aiki da wato hanyar magabatan su tun daga sahabbai da kuma mabiyan su, tabi'ai da tabi'i tabi'in, har zuwa maluman da suka biyo na sunna wanda suke ƙoƙarin kamanta abin da su suka gabatar magabata na gari kenan. To da haka sai malam ya ce wannan abu ne da ya kamata a yi ma kowane wato ko ɗan adam ya yi shi, shine kira mutane zuwa ga irin wannan hanyoyi na kira ga Allah, zuwa kira ga annabin shi, zuwa ga addinin shi, zuwa ga bin tsarin magabata na ƙwarai a sahabbai da kuma wanda suka biyo bayan su. To sai yake cewa bayan wannan wato zai kawo mana hujjoji daban-daban wanda suka shafi musulunci da kuma wato da abubuwan da aka yada na addini wanda yake na dalilai kenan. Sannan kuma zai yi ƙoƙarin duk kawo abubuwan da suke na shubuha ne, abubuwan da suke shubuha wanda sun yi kama da gaskiya kuma ba gaskiya ba ne, sun yi kama da addini amma kuma ba addini ba ne, domin a ganar da kai a wato waye maka kai ka fahimci inda gaskiya ta dosa kenan. To zai yi ƙoƙarin kawo mana wannan, ya bayyana mana abin da yake addini na gaskiya da kuma abin da yake bid'a ne da wanda yake wato shubuha ce, wato abu ne mai kamar da gaskiya amma ba gaskiya ba ne. To wannan dai duk abubuwan da za mu gani kenan, ya bayyana mana dalilai daban-daban wato abubuwan da za mu ji a cikin wannan littafi sabo insha Allah.